Wanda ya ce maka shi ɗan Kano ne amma bai san Day Science ba, to wallahi ƙarya yake yi. Daga ƙofar gate na Day Science zuwa gidan gwamnati bai fi minti 3 a mota ba. Day Science suna ɗaya daga cikin makarantun Kano na sakandare waɗanda suka fi kowanne suna, kuma kun ga ƙofar ta a buɗe, babu mai gadi. Manyan mutane da yawa ne suka wannan makaranta, waɗanda in ka san guda ɗaya ka rubuto shi a cikin comment section. Wannan wajen ban ɗaki ne, mutum ma ba zai ma iya shiga ba. Ga ajujuwan makarantar nan duk a buɗe suke, sai ka ce ba wajen ɗaukar ilimi ba. Ga SS1D, wannan senior secondary class kenan. Shi ma ga shi nan wayan yake. Wannan makarantar koyar da kimiyya da fasaha kenan. Manyan scientists ɗin Najeriya ko da Kano duk daga nan ake tsammanin za su fito suna karatu a ƙasa. Ga SS1A, duka ajujuwan a buɗe suke. To, ajujuwan an basu a buɗe, ba dole kuwa a sace kayan da ke ciki ba. Dole a sace kayan zama, dole a sace su fanka da fitilu, duk abin da ya ɗauka. Yanzu wannan shi ma wata rana wani ne zai shigo ya zo ya ɗauke shi, ya je ya siyar, ya sai ƙwaya ya sha. Sai dai wani abu da zaka ringa yawan gani a cikin waɗannan lalatattun makarantar shi za ga ana sabbin gine-gine. Wannan yana sa jama'a su yi tunanin cewa eh, ai ana aiki, ana ƙoƙari a gyara, amma sai a bar ragowar waɗanda suke nan suna ci gaba da lalacewa. Kun san me yasa? Saboda percentage. Wannan kwangila ce tafi tsoka, tafi gyara samun kuɗi. Za a yi ta, za a yi under the table, ta ƙarƙashin table, samu percentage mai kauri. Bari mu gani ko akwai ruwa. Wato su waɗannan makarantun da dai science da technical suna daga cikin babban ko mafi girman rukuni na makarantu a jihar Kano, saboda su ne na kimiyya da fasaha. Amma ga su nan dai, kamar duka ragowar makarantun da muke zaga muke gani, har na firamare, duk an yi banza, an yi watsi da su. Wannan ginin ma ba wasu ba ne suka gyara ta illa tsofaffin ɗalibai waɗanda suka gama a shekara ta 2013. To jama'a, wannan shine halin da ilimi yake ciki a jihar Kano. Ya kasance haka tun baya kusan shekaru 30 da suka wuce, har yanzu babu wani wanda ya zo taka wata rawar gani. 'Yan Kwankwasiya za su ihu su ce su suna yi, amma 'yan kaɗan suke samu su ɗan yi wa fenti, sai su ɗauki hotuna, sai su zo su yi ta amfani da su, suna ihu suna cika baki, amma abin duk yaudara ce. Saboda haka ko 'yan comment section, abin da nake so ku yi shine ku shiga cikin makarantar da ke unguwarku, ku ɗauko hotuna ko bidiyo ku saka a comment section.